Shirinmu na yau, Juma'a 12 ga watan Agusta shekara ta 2022. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba za a yi amfani da ƙarfi wajen ƙwato sauran waɗanda suke hannun 'yan ta'adda waɗanda aka sace dalilin harin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja ba. To Allah da ya kiyaye. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Ƙorafin gwamnoni kan cirar kuɗin bashin Paris Club soki burutsi ne kawai, in ji babban mai gurfanarwa na ƙasa, shafi na 4. Ƙarin kuɗin kira da data na nan daram dam, in ji ministar kuɗi, shafi na 22. 'Yan ta'adda 1755 sun miƙa wuya, sannan an kashe 29 a sati 2, in ji sojoji, shafi na 2. Ba za mu yi amfani da ƙarfi wajen kuɓutar da waɗanda aka sace a harin jirgin ƙasa ba, ji Buhari. Buhari ya gana da waɗanda aka saki, inda ya ce musu kashe 'yan ta'addar ba zai sauya komai ba. Ba za mu iya biyan kuɗin fansa ba, in ji iyalan waɗanda aka sace. Cikin jimami an binne dogarawan shugaban ƙasa da 'yan ta'adda suka kashe, duk a shafi na 2. Harin Owo. Ƙungiyar kare hakkin musulmi ta MURIC ta nemi biyan fansar Fulanin da aka kashe dalilin zargin kai harin, shafi na 5. Wani mutum da ya alkawarin auren wata mata ya damfare ta naira miliyan 5, shafi na 21. Safarar sassan jikin ɗan adam. Gwamnatin tarayya ta ce ba ta saka baki cikin shari'ar tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai Ekweremadu ba, shafi na 4. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Sojoji sun kama 'yan ISWAP biyu kan harin cocin Owo. Dole a yi kidaya mai inganci a shekara ta 2023, in ji Buhari, duk a shafi na 3. 'Yan ta'adda na gudanar da wata gwamnati ta daban, El-Rufa'i ya faɗa wa Buhari, shafi na 28. In amincewar gwamnoni kan cirar kuɗin Paris Club soki burutsi ne kawai, in ji Malami, shafi na 28. Hukumar da ke kula da tsaftar muhalli ta jihar Lagos na shirin ƙarin kuɗi na kaso 50 cikin 100, shafi na 27. Zaɓar mataimaki, gwamnonin arewa maso yamma na goyon bayan zaɓin Tinubu, shafi na 4. Ayu ba zai yi murabus ba, kwamitin gudanarwa na PDP ya faɗa wa Wike, shafi na 4. An ɗaure 'yan Yahoo bakwai a Ibadan, an sare wa wani mai shekaru 37 kai a coci, duk a shafi na 6. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar Punch. Kamfanin Seplat ya musanta dakatar da cinikin kamfanin ExxonMobil da gwamnatin tarayya ta yi, shafi na 20. Gobara ta kama a majalisar ƙasa, inda ta cinye takardu da dama a ma'ajiya, shafi na 10. Wike ya maka Atiku Tambuwal a kotu, ya nemi kotu da ta bayyana shi a matsayin ɗan takarar PDP. Gwamnan ya nemi a cire sunan Atiku a maye shi da nashi, ya ki amincewa da janyewa Atiku da Tambuwal ya yi, ya ce son zuciya ne yasa PDP amincewa haka. Kotu bata tura wa Atiku sammaci ba, in ji kakakinsa. Mai magana da yawun PDP ya ƙi cewa komai, duk a shafi na 2. Ƙungiyar ASUU ta ce har yanzu gwamnati bata faɗa mana cewa ba ta da kuɗi ba, shafi na 10. An kashe wani ɗalibin jihar Edo wanda ya kammala karatunsa a Canada, danginsa na neman a musu adalci, shafi na 4 da na 5. Likitoci na shirin shiga yajin aiki ranar Lahadi, shafi na 12. Jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar The Guardian. Miliyoyin 'yan Najeriya sun shiga halin kunci saboda talauci. Talakawan Najeriya su ne ginshiƙin mu, inji Peter Obi, shafi na 3. Ƙungiyar Inyamurai a Kano da Damaturu na goyon bayan Tinubu, shafi na 29. Kar ku yi kuskuren zaɓar 'yan siyasar da basu damu da ilimi ba, inji ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU, shafi na 28. Cocin Katolika sun nemi a dakatar da gwamnan Plateau kan saka sunan Paparoma a siyasa. Ban kira sunan Paparoma ne don wulakanci ba, in ji Lalong. Ƙungiyar Kiristocin APC na Arewa sun ce suna nan akan bakarsu kan sai an ba su mataimakin Tinubu. Sun aika wa Buhari takardar ƙorafi. Lalong ba zai sauka daga darakta janar na kamfe ɗin Tinubu ba, in ji wata ƙungiya a APC, duk a shafi na 6. Ba a nuna yabon da ya dace ga jaruman da suka yi nasara a Birmingham a kakar wasannin Commonwealth ba, shafi na 4 da na 5. 'Yan ta'adda sun kashe mutane biyar a ƙaramar hukumar tsohon gwamnan Benue Suswam, shafi na 29. Rashin rigakafi na ƙara ta'azzara cutar ƙyandar biri, shafi na 6. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ka Direct 360, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na daban.